Android. Android wayoyi ne da aka yi su da abin da ake kira user friendly, ma'ana kowa zai iya aiki da su, ya yi abin da ya ga dama, ya sarrafa waya, ya yi aiki da ita yanda yake bukata. Wannan dalili ya sa Android ta yi suna a duniya, sannan kuma kamfanoni da yawa suna kokarin su sarrafa Android yanayin yadda suke tunanin mutanen da suke sayan wayoyinsu suke bukata. Duk abin da wayannan kamfanoni suke yi, suna yi ne da dalilin abin da ake kira da user experience, ma'ana ya za a yi a sauƙaƙa wa mutane inda za su yi aiki da wayoyinsu. So amma wani lokaci, duk da abubuwan da kamfanoni suke aka wayarsu, wani lokaci za ka ji ka gaji da aiki da yanayin yadda wayar take fuskarta, sannan kuma kana bukatan canji da sauransu, ba iya canjin wallpaper ko wani abu makamancin haka. Wannan dalilin ya sa muka kawo muku application har guda uku a cikin wannan bidiyo domin mu nuna muku waɗansu abubuwa da mutane ba su san da su akan wayarsu ba, yadda za su yi customizing na wayarsu, su sa widget da sauransu. So wannan ne bidiyon mu na fari da zai magana akan wani abu da ya shafi irin wannan. So kuma muna sa ran bidiyon za ta samu karbuwa, za ku mana liking kuma ma share nata da yan uwa da abokan arziki. So wayannan application uku da za mu yi magana a kansu a cikin wannan bidiyo, za mu yi kokarin barin muku link nasu a karkashin wannan bidiyo. Ina fatan kuma kowa ya san yadda ake downloading na application daga kan Play Store da sauransu. So in ma baka sani ba, akwai wata 'yan rubutu ga nan tana fitowa saman nan, kawai ka danna akan ta, zaka je ka ga wani bidiyo da muka yi yanda ake downloading na kowane application daga kan Play Store, sannan sai ka dawo ka ci gaba da kallon bidiyon domin ka je ka installing kai tsaye. Launcher ta fari ta yi kama da wasu daga cikin sabbin wayoyi da muke rikewa a cikin kwanan nan. So wannan launcher ita ake kiranta da Nova. Nova launcher ce da suka kirkiro ta, ta yi kama da asalin version na Android da take kan Google Pixel ko kuma waɗanda Nokia suke aiki da shi. So wannan version na Android ɗin, ko kuma in ce yanda Nova suka kirkiro wayarsa, sun yi kokari sun yi ta ne domin yadda za ta yi kama da asalin version na Android da yake kan Nokia ko kuma Google Pixel idan ka santa. So wannan bai da bambanci daga waɗansu daga cikin wayoyinmu, kusan normal ne, kuma bai da wani feature na wanda za a ce yana da wani abun mamaki sosai. So amma idan har wayar ka wata waya ce kamar kana aiki da Tecno ko Infinix, za ka iya gajiya da launcher, ka buƙaci wannan kai aiki da ita. Wannan ya kai mu ga launcher na biyu. Launcher na biyu ita ake kira da Less Phone. Aikin Less Phone shine yanzu idan kana bukatan ka yi wani sungulla ko kuma baka so kana shigan WhatsApp akan lokaci ko kuma wani abu makamanci haka, ko YouTube zai dame ka idan kana ganin application ɗin. So abun da za ka yi kawai, sai ka yi installing na Less Phone akan wayarka. Less Phone yanzu daga nan idan ka kalla yadda take, kawai fari ne, sai wani rubutu kaman guda hudu, shine task. Sai ka zabi application a jeri na guda uku da suke kasan nan, sai ka zabi wani application kake bukata kai aiki da su, sai ka sa su a gurin, sai ka je ka kulle sauran. Kawai duk lokacin da kake bukata aiki da su, ko da ka dan taba kan rubutun na farin nan, zai bude ta, ka shige ta, ka gama abin da za ka yi, ka fita. Amfanin wannan launcher din shine, na ɗaya, kamar yadda na faɗa, baka bukatan ka shiga kullum kana shiga WhatsApp. Duk lokacin da ka kalli WhatsApp a wayarka, kana da wani abin da yake so kai na musamman wanda baka so ka shiga. Abu na biyu kuma, misali kana karatu, shi ma dai baka son shigan WhatsApp ko wani abu makamanci haka, zaka iya kai activating ɗaya ka sa calculator, ɗaya wani abu makamanci haka, wayansu abu da za su taimaka maka gurin yin karatunka. Sannan kuma wani amfanin sa shine, misali wayar ka ba batir, idan har zaka iya biyan premium version na wannan application ɗin, application ɗin version biyu ne, sai ka biya mai premium version ɗin, sai ka yi aiki da shi. Zai iya maka akan dark mode, sannan dark mode zai taimaka maka gurin saving na batir a wayarka. Misali yanzu wayarka baka da caji sosai, zaka iya switching zuwa kan wannan launcher ɗin. Daga kayi switching kan wannan launcher ɗin, duk application naka sai ka kashe su, sannan kuma zaka ajiye iya guda biyu ko uku wanda kake bukatan aiki da su, wayanda ba za su sha maka. Idan kuma kai mutum ne mai son ado a wayarka, ko kuma mace ce da take son ado a wayarta, so kai sai ka yi install na wannan application ɗin da ake kiransa da New Launcher 2020. New Launcher 2020 application ne da za ka yi aiki da ita ta canja maka yanayin yadda wayarka take, yadda application suke fita akan wayarka. Idan ka je ka duba, za ka samu sun dawo cycle, sun yi waye-waye. So kuma ba iya nan ba, za ka iya canja musu colour, ka canja ma launcher ita kanta colour da sauransu. Abubuwa da dama da kake bukatan yi akan wayarka za ka baka dama. Idan kana bukatan wasu themes in ma, idan har wannan in bai maka ba, so wannan launcher in duka zai maka abubuwa ma da baka tsammani akan wayarka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Wannan bidiyo za ta taimaka muku gurin sarrafa yadda fuskan wayoyinka za su kasance da kuma yadda za ku yi amfani da wayoyinku cikin sauki. Kada a manta a danna mana subscribe ga wanda bai danna ba, sannan kuma a yi like na bidiyon, a yi kuma share nashi da 'yan uwa da abokan arziki. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.